To masu kallo da sauraro da kuma Baba Huguma, yau wani batu ne muka ɗauko shi wanda ya shafi 'yan arewacin ƙasar nan. Wato batun kuwa wasu 'yan arewa ne mazauna jihohin kudu maso yammacin Najeriya waɗanda suka koka kan abin da suka bayyana a matsayin yawaitar tsangwama da kuma nuna musu wariya sakamakon matsalolin tsaro da yankin yake fuskanta. Wato sakamakon gane matsalolin tsaro da kuma yankin arewa yake fuskanta. Wanda shugaban ƙungiyar taimakon ci gaban arewa a jihar Osun, Ahmad Salihu, ya ce fargabar hare-haren masu garkuwa da mutane ta sa ana zargin 'yan arewa da aikata laifuka ba tare kuma da hujja ba. Wanda kuma Ahmad Salihun ya ce a kwanakin baya wasu matasa shida daga arewa sun tsallake rijiya da baya bayan da aka yi yunkurin kashe su a garin Ile Ife saboda an yi zargin cewa su 'yan bindiga ne. Kasan yawanci akan yawaita zarge-zargen 'yan arewa da cewa duk matsalar da ake fuskanta ake samu na garkuwa da mutane da 'yan bindiga ana danganta su da 'yan arewa ko kuma a laƙaba wa ɓangaren addini. Wanda a cewar sa matasan sun biyo motar dakon dabbobi zuwa jihar Osun, sai suka yi wato suka yi ƙura, suka yi datti, ma'ana duk ƙura ta bulbule su, yawwa, suka yi, wanda kuma abin ya jawo wasu suka yi musu mummunar fahimta. Salihu ya yaba wa jami'an 'yan sa kai saboda saurin shiga tsakani da suka yi, inda suka ceci matasan tare da miƙa su ga shugabannin al'ummar Hausawa bayan an tabbatar cewa matafiya ne ba 'yan ta'adda ba. Wanda kuma haka wani jagoran Fulani a jihar Ekiti, Malam Zayyani Muhammad, ya ce ana yawaita kama da tsangumar Fulani da Hausawa, musamman matafiya da masu kiwon dabbobi, sakamakon matsalolin tsaro da ake fama da su. Kuma a wani lamari makamancin haka a jihar Lagos dai, rundunar 'yan sanda ta ya karyata rahotannin da suke yada cewa wanda ake yada su a kafafen sada zumunta cewa 'yan bindiga sun kai hare-hare a wasu yankuna na jihar. Rundunar wanda ta ce wannan jita-jita ce da ta haifar da mutuwar wani matashi mai babur mai suna Kulaha Ayuba, inda aka yi masa kisan gilla bisa zargin cewa dan bindiga ne. Wanda 'yan sandan sun ce sun kama mutum 15 ake zargi da hannu a lamarin, tare da gargaɗin cewa za a kwanta duk wanda ya kirkira ko kuma ya yada labaran ƙarya da ka iya haddasa tashin hankali ko kuma rikicin kabilanci. Na nemo maka wannan labari ne saboda ka san an ce tushiya matsomin da domin ka ji tushen abin. To ka ji matsalar da 'yan arewacin ƙasar nan ke fuskanta, musamman a kudu, ana yawan danganta su da 'yan ta'adda, 'yan bindiga. Ko yaya suka canja kamanni, to abin da ake ɗauka kenan, saboda ko ba komai a kwanakin ba akwai bidiyo da ya ta yaɗuwa na wani bai raba mutum wanda yake cewa an kama ɗalibai har ya ba wa 'yan kabilarsa shawara cewa duk inda suka ga bahaushen mutum, umarni ma kai, suka ga bahaushen mutum kawai su far masa.
ɗalibai a jihar Oyo, Idan dai har an kashe
ɗaya har an kashe ɗaya, yawwa, daga cikin su, wanda ya jawo cece kuce. To wannan dai shine batun da muka ɗauko za mu tattauna a cikin shirin namu na Ina Muka Dosa.
To a gaskiya wannan abubuwa da ke faruwa yana nuna cewa Najeriya sai mu bi a hankali. Domin wannan lokaci da ake ciki ba lokaci ne na nuna yatsa da zargi da makamantansu ba a wannan lokaci da ake fama na matsalancin matsalar tsaro. Ya kamata a ce al'ummar kudancin Najeriya su kwanda sanin cewa babu wanda suka fara fuskanta ko kuma suka fuskanci matsanancin tsaro ɗin nan kamar arewacin Najeriya.
Sosai kuwa, amma fa taɓa su.
An fi taɓa su a arewacin Najeriya, kamar yadda kwanan baya shugaban ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya yake faɗa cewar sun fuskanci cewa matsalar tsaro a Najeriya tana shafar kowa da kowa. Tana shafar musulmi da kuma Kirista. Inda ma har ya burge ne yake cewa ta fi shafar ma musulmi a shekarun baya da yawa. A yanzu ne ake taɓa waɗanda ba musulmi ba. Kuma a yanzu ne watakila za a ce ana taɓa kudancin Najeriya, amma ba arewacin Najeriya kaɗai ba.
Sosai.
Shekara da shekarun nan, wajen akalla shekaru 10 a jabinta in baki manta ba, matsalan nan ta tsananta ƙwarai da gaske.
Ba kaɗan ba ma.
Kuma idan kika duba ko lokacin da aka fara Boko Haram, ai an yi da cewa asalinta mutanen Borno, matasan nan su suka fara harkar Boko Haram.
Haka ne.
Amma daga baya harkar ta canja, ta sauya, ta canja gaba ɗaya, ta kuma wani abu daban. Za ki iske cewar A mutanen da ake kamawa a kwanakin a shekarun baya, an kakkama waɗanda ba musulmi ba da yawa.
Sosai.
A Abuja, a Kaduna, a Borno, a Yobe, a nan Kano, duk wasu hare-hare da aka kai zaki suke cewa akwai waɗanda ba musulmi ba a cikinsu.
Sosai.
Akwai wasu 'yan kabilar ba Hausawa ba kuma 'yan Najeriya ne waɗanda ake haɗa kai da su ake kai waɗannan hare-hare ana kashe mutane da sauransu.
Haka.
To kin ga gaskiya abin da ya kamata mu yi, ya kamata mu yi tsan da rai, mu yi wa jawa 'yan Najeriya, mu ja hankalin juna, mu yi wa kanmu faɗa.
Haka.
Domin kamar yadda na sha faɗa, ba mu da ƙasar da ta wuce Najeriya.
Sosai.
Idan muka bari ƙabilanci ya sake dawowa harkar Najeriya da bambance-bambance da abubuwan da ba su dace ba, to za mu wahala kanmu gaskiya ƙwarai da gaske.
Ba kaɗan ba.
A ƙasar mu dama tana fuskantar ƙalubale daga ƙasashen waje. Idan kika duba kowa yanzu 'yan fashin dajin nan da 'yan Boko Haram ɗin nan, in kika ga yadda ake shigowa daga ƙasashen waje, daga zaki duba za ki ga jeji an ɗauko hoto ana nuna shi a social media, an kawo jirgin sama guda, jirgi mai saukar ungulu ya sauka yana bawa 'yan fashin daji, 'yan ta'adda, yana ba su makamai.
tare da makamai ba. Sosai.
Zaki mamaki akan wannan.
Ka rasa ta yaya ma ake shigowa.
Rasa ta yaya ake waɗannan abubuwan.
Kwarai da gaske.
Bayan wannan, in kika duba akwai ƙungiyoyi na ISWAP, akwai ƙungiyoyi na ISIS, dukkaninsu suna Borno.
Ga su Lakurawa.
Ga su Lakurawa, dukkaninsu ƙungiyoyi ne daga ƙasashen duniya suka zo suka samu reshe a Najeriya, suka shigo Najeriya ake ba su tallafi.
Haka.
Saboda haka ya kamata mu yi tsandare mu yi kanmu karatun ta nutsa cewa harkar nan ta fi ƙarfin duk tunaninmu.
Sosai.
Harkar nan tana buƙatar lallai mu mai da ranmu, mu kwantar da hankalinmu, domin ba mu da ƙasar da ta wuce Najeriya.
Sosai.
Idan muka ce za mu tada hankalinmu, za mu ringa zargin juna, za mu ringa tunanin a'a wane ne, a'a wance ce, a'a wannan kabila ce, a'a wannan, to tabbas Najeriya mun shiga luka-luka, Najeriya mun shiga halin ha'ula'i, domin waɗannan abubuwan maƙiyanmu su suke nema, su suke so su fake da su, su shigo su yi da mugun nufinsu a kanmu, su shigo su nemi su haɗa mu rigima, su shigo su nemi ganin cewar lallai Najeriya sai ta an tada hankali a Najeriya. Dama kamar yadda na faɗa, shekara da shekaru ana neman hanyoyi ya za a yi a tada a haɗa mu juna mu faɗa. Ko a kwanan nan, in baki manta ba, 'yan watannin nan kaɗan nan, ƙasar Amurka babu irin yekuwa da shelar bate da bate ba.
Kwarai da gaske.
Tana magana akan cewar wai ana kashe Kiristoci a Najeriya. Ba dan wani abu ba ne illa so take ta haɗa mu rigima, ta haɗa mu faɗa da waɗanda Allah haɗa mu da su, Kiristoci.
Haka.
Amurka babu abin da za ta faɗa ta yi dan Allah.
Haka.
Za ta yi ne dan duniya, za ta yi ne domin ta samu cimma wata buƙata tata.
Sosai.
Abin da ya faru kenan. In kika duba tun lokacin da shi shugaban Amurka Donald Trump ya fito yana wannan maganganu, yana cewar ana kashe Kiristoci a Najeriya, shi yana so ya kare Kiristoci, al'ummar Kirista, amma sai gashi ya fito yana zazzagin Fafaroma, yana cin mutuncin Fafaroma, yana wulaƙanta Fafaroma. Na imanin cewa babu wani musulmi da zai fito ya zazzage wani shugaba na addini kamar yadda shi Trump ya fito yake zazzagen Fafaroma kamar sa.
Ta ina? Ba zai yiwu ba.
Ba za mu zage shi ba, za mu ci mutuncinsa ba mu musulmi, amma saboda wulakanci da irin na shugaban Amurka, wannan ya nuna miki cewar ba da gaske yake ba cewar yana son Kiristocin Najeriya. Ba haka ba ne, akwai wani abu da yake ɓoyewa. In har yana son Kiristoci, bai kamata a ce ya wulaƙanta Fafaroma ba, domin duk Kiristan duniya, idan ka wulaƙanta masa Fafaroma, to ka ci mutuncinsa.
Haka.
Kowane ɓangare yake na addinin Kirista, kowane ɓangare yake amfani da shi, idan ka ci mutuncin Fafaroma, wallahi ka ci mutuncinsa, kuma ba zai ji daɗi ba. To wannan ya kamata yan uwan abokanan zaman mu Kiristoci su gane cewar ba da gaske ake ba da cewar ana ƙaunar su, ana mai da su abin nan yan lele, ana nuna cewar ana wulaƙanta su a Najeriya. Wannan ba daidai ba ne.
To baba, kuma ban mu koma kan batunmu da muka ɗauko na wato yawan tsangwamar 'yan arewa da ake yi musamman a kudancin Najeriya. Wanda ni ina tunanin yawancin zaka ga 'yan bindigan nan da masu garkuwa da mutane, duk shigar da za ka gan sun yi shigar Malam Bahaushe. Tunda Malam Bahaushe kuma musulmi shi aka fi sani da naɗi da rawani. To duk lokacin da za su fito su yi magana, zaka gansu da rawani, duk da dai suna rufe kansu kuma suna yin wannan. Wannan ta sa ana daɗa zargin cewar 'yan arewa Wanda su a ganinsa suna ganin cewar Hausawa ne kuma 'yan arewa su ne suke da wannan ta'addanci. To amma alhamdulillahi, abokin aiki Muhammad Awal Suleiman ya samu zantawa da ɗaya daga cikin matasa kuma wanda yake mazaunin Legas ne ɗan arewa, ya tattauna da shi dangane da wannan batu da muke tattaunawa. Kuma ina ga kafin mu ci gaba da tattaunawa za mu je ga shi wannan tattaunawar tasu domin mu Na'am.
Wato, kafin mu je ga tattaunawa. Magana da kika yi cewa ana amfani da kama irin ta musulmi ko kama ta Hausawa, wannan ya nuna muke cewa an kai wani matsayi na rashin ƙauna da rashin fahimtar juna tsakaninmu da waɗannan mutanen. Domin in kika duba, ai idan har za a ce wani zai kama da wani ya rufe fuskarsa, ke kin san ba musulmi ko ba Bahaushe ba ne. A'a, ana yi ne don a jirkitar da tunanin mutane, a nuna mutane cewar ai waɗannan mutane su ne suke haifar da wannan matsalolin. Shi yasa ga mutum ya ɓoye fuskarsa, baya so a gane shi, saboda a nuna a zargin ko musulmi ko a zargin Bahaushe ko Bafulatani, a ce shine mai wannan abin da yake yi.
Baya so a Ƙwarai da gaske. Haka.
To kaga wannan ai gaskiya akwai zalunci a ciki.
Ba kaɗan ba.
Kuma lalle in aka ci gaba da yin haka, to lalle za mu ci gaba da wahala da kanmu, domin na faɗa a Najeriya guda ɗaya ce. Kuma a yanzu mun san muhimmancin zama lafiya. In kika duba kan iyakokin nan namu gaba ɗaya, ƙasashen nan da suke zaune babu inda ba fama da matsala. Najeriya ce kawai ɗan dama dama.
Ƙwarai da gaske.
Ina za ka je ka bar Najeriya yanzu idan aka ce Najeriya ta gagari zama hajjabinta?
Haka.
Ina za ka sa kanka? Ina za ka tafi zaman gudun hijira? Yan Najeriya, mu kwanda sanin wannan, ba mu da ƙasar da ta wuce Najeriya. Lalle mu tsaya mai ririta arzikin da Allah ya mana na yawan jama'a da zaman lafiya da muke da shi, a ririta mana shi, mu tsaya mu zauna lafiya da junanmu, mu ciyar da ƙasar mu gaba.
Kuma Najeriya ƙasa ce ta kowa, wanda kuma kowa yana da yanci da damar da zai shiga ya je nemi kuɗinsa kuma ya je ya zauna.
Ƙwarai kuwa. Sosai, sosai, gaskiya.
A arewan ai akwai 'yan kudu suna shigowa kuma ana cakuɗi da su kuma suna neman kuɗi a ciki.
kuwa, sosai.
To ta ya za a ce kai ɗan arewa baka da damar da zaka ce zaka shiga kudu ka je ka zauna, ka je ka sake ka nemi kuɗi, ko kuma a wani aiki ne ya kai ka can sai a ce za a fara zargin ka da wani abu?
Baka da 'yanci.
To ina ga bari mu je ga wannan tattaunawa tare da Muhammad Awal Suleiman da kuma matashi Muhammad Sani, mazaunin jihar Lagos kuma wanda yake ɗan arewa ne, domin mu ji halin da ake ciki.
Kamar zan iya cewa sun aikata wasu miyagun abubuwa ko kuma ta'annaci a arewa, suna gudun ka a kama su, sai su gudo sai su taho nan kudu. Idan suka taho nan kudu suke gan cewa sun samu mafaka. To kuma ka san cewa dai mai hali, ji Hausawa suka ce, baya fasawa. So dimo aka yi wata magana sai ka ji ya ce, a zan cire, a ni bana tsoro, a zan cire makami yanzu a jikina, zan wannan, zan wannan. To sai ya kasance tun ana faɗin wannan abin da wasa. Yanzu haka an average mutumin kudu in zai maka magana zai ce maka, ka fa san kai Bahaushe ne, ba ka da makami dai a jikinka. To kaga aka ce sai bango ya tsage kadangare ke samun wurin buya. Inda a ce mutanen mu ba su fara wurin shiga, inda a ce mutanen ba su fara maganan cewa su suna da makami, su ba sa tsaron komai ba, kaga babu yanda za a yi a ce har wani zai kalle ka ya ce a'a, baka da makami a jikinka, ko kuma a'a, baka da wani abu da zaka cutar da shi, ko kuma a'a, kai baka tsoron komai, kuma a'a, kai baka tsoron mutuwa. A kwanakin nan, ina jin a yan kwanakin nan muna yawan tattaunawa da al'umman mutanen kudun nan sosai da su akan abin da ya shafi siyasa da kuma zamantakewan yau da kullum. A kullum abin da suke gaya mana shine kamar mu ba mu san mutuncin rayukan mutanenmu ba, ba mu san mutuncin kanmu ba. Kuma saboda sanadiyan shigowan wa'anda ba su gane da al'amarin ba sosai kenan, suke ganin cewa kamar sanadiyan yan uwantaka da muke da shi na cewa mu yan arewa, duk inda wani dan arewa za ka rungume shi ba tare da binciken sanin wani hali me ya aikata a gida ya taho nan ba, wane ne backup ɗinsa, wane ne ya ɗaure masa gindi yake zaune a garin, idan ya aikata wani abu wa za a kama. Sai ya zama da cewa kuna rayuwa da su ne kaman zaman doya da manja, wanda a kamar yadda suke faɗa cewa su ba za su faɗa da mutumin da does not have anything to lose ba. To kaga duk wannan manya-manyan matsaloli ne gaskiya da mutanen arewa suke fama da shi ba. Amma gaskiya a nan ɓangaren a ta eriyoyin da muke cikin gari, gaskiya alhamdulillahi ba ma fama da wani tsangwama kuma ba ma samun problem da kowa.
Da ta kayi amfani da kalmar turanci na cewa kamar ba za su yi faɗa kenan da mutumin da ba shi da wani abu da zai rasa ba. Ka sa akwai waɗanda ake cewa 'yan arewa kamar a can, kamar misali 'yan acaɓa, za a ce suna yawo da kaya biyu ko uku a jikinsu, wanda su daga nan ma duk inda ta faɗi sha ne.
Eh, tabbas haka ne. Ba ma 'yan acaɓa kaɗai ba, idan ka je ka kalli yadda mutane da yawa suke wata irin mu'amala, misali abin da zai ɗaure maka kai shine malam, za ka ga wasu mutanen duk halin da suke ciki, idan suna garin nan a mafi karanci za su samu wurin kwana inda za su sa kansu aƙalla su yi bacci. Wanda mu kuma da yawa daga cikin mutanen mu gaskiya, musamman 'yan cirani, ba haka suke yi ba. Da yawa sai dare yayi zaka gansu a gefen tituna ko kuma ka gansu a ƙasan gada, a lokacin suke a nan suke kwana suke wannan. To irin wayannan mutanen ana tsoron mu'amala da su, saboda yau mutum ne kun je kun dan samu matsala da shi, ya ɗauki makami ya buga maka, gobe idan ka tashi neman shi na zaka je? Babu. To kaga dole a ce dole su shafa wa wayanda ba su da wannan yanayin ɗabi'a kashin kaji, yanda su wa'annan wanda ba su da wannan ɗabi'an za a ke ganin ku duk ɗaya ne saboda kuna yare ɗaya, kuma a mafi ƙaranci ana ganin kuna addini ɗaya. Duk da yake wasu da suke aikata wannan miyagun ayyukan da suke jawo wa mutane wannan matsala, nan al'amarin dole za a samu matsaloli. Amma dai mu abu guda ɗaya ne za mu shine za mu kira, kuma muna nan muna kira ga shugabanni musamman na arewa waɗanda suke zaune a garin nan, tun da duk kowane yanki suna da kaman shugaban Hausawa. To amma shugabancin bashi da tasiri sosai, saboda da yawa daga cikin wannan shugabannin abubuwan is just politically motivated. Abubuwa ne kamar na siyasa, ba wai cancanta ba. Ba cancanta ce take sa a ba wa mutum wannan kujeran ba, sai dai a'a yan uwantaka, ko kuma a'a kai dan uwan wane ne, kuma a'a kai ka da alaka da wani a Katsina, a je a yi maka hanya ka samu kaza ko ka samu kaza. So wannan abin sai ya zama da cewa ba a gafarce ni kamar ba su ma san aikin su wajen kare martaba da mutuncin yan arewa ba. Kuma a mafi karanci ya kamata a ce duk wanda zai tashi ya zo neman kuɗi a garin nan, duk anguwan da zai sauka ko kuma duk inda ya sauka, ya zama da cewa akwai proper documentation wanda alal aƙalla za mu san wane ne kai, za mu san daga ina kake, me ka aikata ka taho. To gaskiya babu wannan shugabancin a wannan garin, duk da yake Najeriya ne kuma kasan kowa ne, amma kuma ya kamata a ce akwai wannan proper documentation din. Wannan abin zai rage wannan ta'azzaran matsaloli da ake samu, wanda mutum yana ganin cewa zai iya aikata komai kuma a kowane lokaci ya gudu. To wannan waɗanda suke zaune a garin, kana me yake da suna, kana shafa musu kashin kaji ne, kuma kana me yake, sannan kuma kana ɓata sunan yare da addini da kuma ƙabila. Sannan kuma kamar yadda kake wannan maganan, akwai matsaloli da suke tasowa musamman dalili na siyasa a 'yan kwanakin nan. Misali, akwai wani jigo na jam'iyyar APC, Joe Igbokwe, wanda ya je kasuwar Ladipo, wanda Ladipo market ɗin nan majority ta Inyamurai ne suke harkokin spare part. To saboda kasancewar ba sa bin wannan jam'iyyan, shi kansa ɗan yaran su ne kuma shugaba ne, amma aka ci mutuncinsa, aka nemi a wulaƙanta shi a wannan kasuwan saboda kasancewar ga jam'iyyarsa, kowa ya san cewa ga abin da yake goyawa baya. To misali yau a ce Bahaushe da aka yi wannan abin, sai a ɗauka cewa a'a iya ɗan arewa ne, ko kuma a'a iya yare ne, ko kuma wani abu ake wannan abin. So ni da iya fahimta ta shine duk inda mutum yake ya kamata ya kasance mai kamun kai, ya kuma fahimci menene makasudin abin da ya fito da shi daga gida. In Allah ya zaman sa a nan ne yana zaune da iyalinsa, to ya san cewa mutuncinsa na tare da shi, kuma ba zai so a ce abin da yau a zo ana wallahi tallahi a'a za a je a ciro ka, a'a za a je a yi kaza, ko kuma a'a an ci mutuncin wane, kaga ana nuna recording ɗin wane a tsirara da sauransu. Kaga wannan ya ma wuce abin da ya abin nan na cin mutunci. To don Allah waɗanda suke da ƴan uwa a nan, mu muna ba su shawara su kira ƴan uwansu su tattauna da su. Don Allah in kana da ƴan uwa ka kira su ka tattauna su, ka ba su shawarwari. Mutum ya kama kansa, ka san me zaka faɗa, ka san me zaka aikata. Duk fa abin da ka aikata kana shafawa addinin ka ne kuma kana shafawa yaranka. Saboda kamar kalmar da nake yawan faɗa, sai bango ya tsage kadangare samu wurin ga. Wallahi kai tsaye zan iya ce maka duk inda kaga an ci mutuncin wani, to zai yi wuya a ce bai bada ƙofa ko kuma goyon bayan cin wannan mutuncin ba. So to saboda haka mutanen mu a taimake mu a bawa waɗanda muke tare da su muna gaya musu, waɗanda ba mu tare da su kuma wanda saƙon nan ya je musu a taimaka dan Allah kowa ya kama kansa, kowa ya san me ya kawo shi, ba maganan hayaniya, ba maganan hauragiya, ba maganan siyasa.
Arziki Allah mutum ya zo nema garin nan, in Allah ya baka duk abin da Allah ya baka, ka yi haƙuri da shi, ka kai abin da ya kamata.
To madalla, mun gode sosai sosai.
Yawwa, mun gode sosai, Allah ya saka alkhairi.
To masu kallo da sauraro, tattaunawar Muhammad Awal Suleiman kenan da kuma matashi mazaunin Lagos Muhammad Sani, wanda ya bayyana halin da 'yan arewa ke ciki a Lagos kenan akan wannan batu da muke tattaunawa. Amma Baba Hukuma, kafin ka ce komai, ina ga lokaci yayi da za mu je mu dan huta kaɗan, alabishi da muka dawo na san sai mu ɗora akan abin da muke tattauna. Masu kallo da sauraro, shirin Ina Muka Dosa kenan yake zuwar muku kai tsaye daga tagwayen tashoshin mu masu albarka, Buhasa Rediyo da Talabijin, da Hausa muke magana. Muna tare da Abdullahi Musa Guma, wanda yake mana fashin baki da kuma shari'a kan abin da muke tattaunawa. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo insha Allah shirin namu zai ci gaba, a dakace mu.
Waye kai to?
Sunana Sadiq Salihu Abubakar, inkiya Buzo Dan Fillo, inkiya Mai Suburbuda. Ku kasance da tashar Mahasa TBR domin samun ƙayatattun shirye-shirye a harshen Hausa zalla.
Me waɗannan? Jaridu ne?
Eh yallaɓai.
Ban iya karanta Hausa sosai ba. Za ka iya karanto min?
Zan haɗa ku da babban mutum, shi ma ya gaya muku.
Mahasa TV, da Hausa muke magana.
So a nemi likitocin fata, kar a tsaya ana magani a gida ko shafe-shafe a gida.
To masu kallo da sauraro, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na lafiya ta cikin shirin Ina Kwana.
Banda ko anini na je siyan tubani, duk garin garin duka babu ya jike ni kuca nake a bani tubani tunda na daɗe.
Inna mai tubanin ta ce kuma can zauna, sai na ce to baba mai tubani.
Baba mai tubanin tana da yar budurwa kyakkyawa doguwa, ta gama makaranta. Sai na ce budurwa miƙo min nawa, sai ta ce
Dakata, dakata, yanzu za a kwashe.
Yanzu za a tsame a baka kanka bushe.
Na ce to, a nan na kama west, sai ta ce a sa yaji, sai ko na ce yes, amma faɗan kaɗan fakar ya
A ci gaba da kallon wato Mahasa TVR a ɓangaren Star Times 170 ko in ce 170, sai kuma Nach Sat.
Dan Allah saurayi ban kuɗin tubani. Bani ni ban kuɗin tubani.
Wanga Bili ne ke magana.
Ban kuɗin tubani. Bani ni ban kuɗin tubani na, dan Allah saurayi ban kuɗin tubani.
Tashoshinmu masu albarka, Muhasa Rediyo da Muhasa Talabijin, da Hausa muke magana. Idan yanzu aka datsa shirin, muna tattaunawa game da halin da 'yan arewa ke ciki a kudu maso yammacin ƙasar Najeriya. Muna tare da Abdullahi Musa Huguma, wanda yake mana fashin baki da kuma sharhi akan wannan batu da muke tattaunawa. Baba Huguma, kafin mu je hutun rabin lokaci, kaga tattaunawar da Muhammad Awal Suleiman yayi da matashi Muhammad Sani, wanda yake zaune a jihar Lagos. Kuma ka ji batutuwa daban-daban da yake ciki, wanda a farkon tattaunawar da muka yi mun faɗa masu kallo da sauraro cewa 'yan arewa suna cikin wani mawuyacin hali, wanda ana yi musu kallon 'yan ta'adda, masu fashi da kuma garkuwa da mutane, saboda yanayin shigarsu ya danganta dai.
To amma ka ji shi sabanin haka, wanda ba kuma dai sabanin da ya faɗa ba, inda yake cewa sai bango ya tsage kadangare yake samun gurin shiga.
To ya kawo dalilansa.
Haka.
Tunda su ne suke zaune a can.
Haka.
Kuma abin da ya faɗa gaskiya ne, ko anan muna ganin irin alamun waɗannan abubuwa.
Ƙwarai da gaske.
Na farko, kamar yadda ya yi amfani da wannan kalmar cewa sai bango ya tsage kadangare yake samun damar shiga. Abin da ya faɗa gaskiya ne, domin akwai dalilai da farko.
Haka.
Na farko, arewa ba mu da shugabanci, ba mu da jagorori waɗanda za su tsaya su kare mana mutuncinmu a idanun mutanen nan.
Haka.
Wannan yasa yake kara zuba muke, kowa zai ɗebo share sai ya lafta mana, babu wanda ya damu. Kowa zai nuna mana yatsa, ba wanda ya sai karya. Sannan bayan rashin shugabanci na gari da muke da shi a arewacin Najeriya da masu faɗa aji, akwai abin da ya shafi 'yan social media da masu rajin kare haƙƙin ɗan adam wanda muke da su a arewacin Najeriya, waɗanda, Hajiya Binta, ba sa fitowa su ƙalubalanci abin na da duk wanda ya nuna wa ɗan arewa yatsa, su nuna cewar ahir wannan abin da ake ba daidai ba ne.
Kenan babu kishin abin a cikin zuciya, baya kishin arewa a zuciyarsu.
Babu kishin arewa. Akwai yanzu misali in ka duba social media mu, ba abin da suke da cike da shi sai shirme da neman kuɗi, neman ai trending, amma ba za ga abin da zai kare musulunci a Najeriya ba, abin da zai kare Bahaushe ko ɗan arewa ko Bafulatani a arewacin Najeriya ba.
Ƙwarai da Ina.
A'a, sai dai ai ta shirme a ciki, babu wanda zai fito. Yanzu misali ko wannan harkar ta ɗalibai da aka kwasa a jihar Oyo, aikin ga an kafin a kwashe na jihar Oyo ɗin nan, ai an kwashe ɗalibai a Askira Uba a jihar Borno.
Kwarai da gaske.
An yi wajen sati guda da kwashe ɗaliban nan, amma ba a fito an yayata ba.
Yan arewan ba su yayata sun ba, ƙwarai da gaske.
Ba su yayata ba, Wanda har zai janyo hankalin gwamnati, ya janyo hankalin ƙasashen duniya, ya janyo hankalin yan arewan su, yan kudu su ma su fahimci cewar fa eh a'a, an fa fara kwashe ɗalibai a Askira Uba.
Kuma akwai waɗanda suka yi shura, suka yi suna sosai a kafafen sada zumunta.
wanda za su yi amfani da dandamalin su na social media, Instagram ne, Facebook ne, WhatsApp, TikTok ne da sauransu, da X ɗin nan.
TikTok ne, ya danganta.
Akwai ya kamata a ce an cika waɗannan shafukan da maganganu da nuna wa duniya cewa fa gafa abin da ke faruwa, amma ba a yi ba.
Ba wannan.
Har aka zo aka yi na jihar Oyo. Sannan fa da aka yi fa na jihar Oyo nan fa aka ce an taɓa masu baki.
Ai duk inda ka duk inda ka buɗe a social media.
Aka fito duk inda ka buɗe maganar Oyo ake.
Kafafen sada zumunta, wallahi.
Oyo, ɗaliban Oyo, yanda kika san ba a taɓa ɗiban yaran Najeriya ba, yan arewacin Najeriya ba.
Kuma abin da zai baka takaici, hadda fa yan arewan sosai su ma sun yi amfani da wannan damar ɗin.
Ai saboda sakarci ba mu san ciwon kanmu ba, ba mu san kanmu ba. Zaka cewar yan arewan ne kuma suke taimakawa ainihin su yan jihar Oyo din, ko kuma Yarbawan, ko kuma su yan kudancin Najeriya.
A to neman mabiya ne ai.
Su suke taimaka musu saboda siyasa. Wai dan yanzu kawai ni bana son shugaban kasa, ni a arewa nake, saboda ka shikenan sai in zo in goyi bayan yan kuɗin nan, duk abin da suka faɗa sai in nuna musu gaskiya ne, sai in nuna musu cewa eh, abin da suka faɗa ana yi arewa ana yi. Kaga wannan kuskure ne. To bayan wannan dalilin, Hajiya Binta, akwai dalili na mu kanmu ɗaiɗaikun mutanen mu da suke tashi suna zuwa jihar Lagos ko suna zuwa ƙasashen kudancin Najeriya suna zama a can. Muna zubar da mutuncinmu, muna abubuwan da ba su dace ba, muna abubuwan da zai rena addinin musulunci, ya rena mutuncin ɗan arewa da rena mana addinin musulunci mu. In kika duba yanzu za ki ga cewa ɗan arewa, ni da na je Lagos ya fi sau shirin masaki, amma akwai takaici, za ki ga mabaratanmu 'yan arewa a Jabinta su ne suka cika Lagos, suke yawo kwararo kwararo, 'yan arewa suke zuwa suna wulakantaccen wurare suna zama. Wallahi akwai wata ran da na je wani layi a Lagos, ana tafka ruwa, sai na ga mutane sun rufe kansu a cikin leda a Jabinta, ga su nan bajak a gefen titi, sun shiga cikin leda ana tafka ruwa. Sai nake tambayar wani Bayarabe, na ce masa da turanci, na ce masa, "Wai su waye waɗannan?" Sai ce, "Ai yan uwanku ne." Na ce, "Ah, kamar ya yan uwanmu?" Sai ce, "Ai yan arewa ne a nan gurin, duk wanda suke bara da wanda suke wasu sana'a su ne a kwance a wannan wuraren." Suka lulluɓa da ruwa, ana tafka ruwan nan, ruwa irin na Lagos fa, amma wallahi sun rufe kansu da leda suna kwance a gurin.
Sun yarda da duk bolar da aka jibgo a jibga musu kenan.
Sosai kuwa. Kin ga na farko kaga wannan dole mai wannan halin dole a rena shi, dole a ci mutuncin wannan. Sai an gama ruwa fa sannan za su yalife ledan nan, su nemi guri kuma su koma mai wanda inda ruwa bai taɓa ba ko ƙarƙashin gada, su je su koma su zauna. Haka ake rayuwar nan. Idan na ji an ce yanzu akwai daga ƙauyukanmu, za ki ga an ce mace ta tashi, mace matar aure ko kuma wadda mijinta ya mutu, sai ta kwashi yara ta tafi Lagos neman kuɗi.
Ta tafi kudu neman Ba ma Lagos kawai ba. Da sauran Nan din da shi ya fi suna.
To haka ne, sauran wurare. Da sauran wurare shi ya fi suna. Za ki ga cewar sun kwashi kaya, musamman takanas ta Kano, An tafi kudancin Najeriya wai neman kuɗi, ba ta aure ko ba. Kuma wallahi matar da ina gaya miki, ko ba zaura ce, akwai zawarawa da suke tafiya, amma yawanci da ƙarfin su ba su wuce su yi aure ba. Amma sun zama shashashu, sun zama sakarkaru, sun tafi wai neman kuɗi cikin mutanen da ba sa son su, suka tsane su, suna musu tsangwama, suna ba su sadaka da wulakanci, suna tofa musu yawu. Wannan abin akwai takaici gaskiya. Wannan ma ya taimaka mana kawo mana wulakanci, ya taimaka kawo mana rashin mutunci da ake kallon mu da shi da abubuwa da yawa.
Kenan an bar taɓarawa abu ta.
Wallahi na yarda da Muhammad Sani, abin da ya faɗa, duk abin da ya faɗa gaskiya ne. Muna taimakawa ƙwarai da gaske wajen kawo mana wulakanci da wulaƙanta abin nan da sauransu. Sannan in kika duba, muna da manya a Lagos, manya manyan mutane, yan uwanmu da suke zaune a Lagos, wanda ya kamata a ce ko ba komai, bayan akwai kuma sarakuna da shi Muhammad Sani ya faɗa, sarakunan mu da ake cewa sarkin Hausawa, shugabannin ƙungiyoyi na Bahana Hausawa, Da ƙungiyoyin matasa da muke da su bila adadin a Lagos.
ƙungiyoyin matasa.
Amma abin mamaki, da su manya-manyan mu masu kuɗi, shugabanni da suke zaune a kudancin Najeriya, da su waɗannan sarakunan da suke zaune na Hausawa da suke zaune a wannan ɓangaren, su ma kamar 'yan abiyari ma sha kiɗa ne.
Ba sa iya
Ba sa iya komai su kare mutuncinmu da mutuncin al'adarmu da mutuncin addininmu. Ba sa iya fitowa idan misali zargi ya shigo ko kuma ana mana wani irin kallo karan hadirin kaji, ba sa fitowa su faɗi tsarin su kare mutuncinmu, su kare mutuncin addininmu. Ba sa iya fitowa su yi wannan. To wannan ma gaskiya ya taimaka. In kika duba yanzu misali, abun mama, abun takaici, waɗannan kamar yadda ya faɗa, ya ce yanzu idan wani za a naɗa sarkin Hausawa na wani jiha a kudancin Najeriya, to ya zama cewar sai kana da uwa a gindin murhu sannan za a naɗa ka.
sannan za a
Sannan an zo an fara kaiwa ruwa, ana kaiwa rana, ana kaiwa gwaro, ana kaiwa mari, ana zawarci na abawa wane da wane, sai mai ba za a ba wanda ya kamar cancanta ba, wanda ya kamata ya ce ya tsaya ya kare mutuncin Bahaushe da kare mutuncin addinin Musulunci.
Sai kana
Sai kana da uwa a gindin murhu, sai an nema maka, sai kana da hanya. To duk waɗannan abubuwan za ga a ƙarshe waɗannan irin sarakunan zaga sun zama 'yan siyasa, suna goyawa gwamnatin da ke baya, suna mara mata baya a jihar domin su samu abin duniya. Suna tsoron masu fito su nuna cewar su ne za su kare mutuncin Hausawa ko za su kare mutuncin addinin Musulunci a wannan lokacin. To wannan gaskiya shi ma ya taimaka wajen zubar mana da mutunci da kuma kawo mana kyama da rashin sanin ya kamata. Sannan ajabinta, rashin kyakkyawar shiga a gaskiya.
Ya shi kansa ya yi magana.
Wannan magana da ya ita ma wannan tana da muhimmanci. Rashin shiga mai kyau ko a nan hajabinta, idan misali ke ga mutum a wata irin shiga mara kyau, shiga mara Eh, to ki gan shi wani irin dagaja dagaja, ki gan shi da wani in ma jeans ne da t-shirt misali, ki ga wai sun yi duku duku, kansa ba askin kirki, ko ya je wani aski irin na arna ko irin na arnawa, na arna.
Wai shi ya waye. Kenan wannan ma yana taimakawa.
Kwarai da gaske. Ni ko a nan na ga irin wannan, wallahi sai na ji tsoro, ko ban yi magana ba, ko ban nuna makyama ba, sai na ji tsoro a zuciyata, anya wannan mutumin kirki ne? Domin shiga ta kamala ma wani abu ne. Yanzu duk wanda ya je kudancin Najeriya, wai yake ya daina sa doguwar riga da hula, sai ya koma irin wannan shigar. Kuma shigar ma ba zai mai kyau ba. Idan gwanjo zaka saya ma ka sa din, idan da dan jeans ɗinka zaka saya na gwanjo, ba za ka sai mai kyau ka sa ba.
Sai a sa tirikwata
Sai ka sa tirikwata na yan iska. Sai ba za ka yi shiga mai, in ma za ka sai kayan ƙanana ka sa, ka nemi masu kyau wankakku, kuma ka ringa wanka kana gyara jikinka, ka ringa aski na mutunci, ka daina aski na yan iska wanda zai nuna maka, zai nuna cewa waɗannan askin da ake ba na mutanen kirki ba ne.
Kwanakin baya, Babu Goma, akwai wani bidiyo da ya ringa yawo a kafafen sada zumunta wanda aka dinga nuno 'yan kuɗin suna bin shagunan Hausawanmu, suna fasawa, suna fito da kayan abin da suke siyarwa, har da ba wai iya maza ba, har da na mata, suna watsarwa.
Haka ne.
Suna watsarwa a kai. To kaga yanzu misali su waɗannan ai neman kuɗi suke yi.
Eh, gaskiya ne. Haka ne, akwai wannan matsalolin gaskiya. Akwai waɗanda kuma suna shiga ta mutunci da kamala ɗin, amma kuma duk da haka ana bin cin jin duniyarsu, ana ƙoƙarin sai an yi musu sata ko sai an musu fasa a kwashe. Akwai irin wannan matsalolin.
Da waɗanda suke a motar nan wanda suka yi buɗi-buɗin nan wanda muka karanto, muka fara labarin sa a
Kwarai da gaske, in kika duba akwai takaici akan wannan harkar gaba ɗaya. Mu a nan arewacin Najeriya, zai wahala ki zo arewa ki ga ana kyamar ɗan kudu. Ina tambaya me ke sa, me dalili? Da wuya ki zo arewacin Najeriya ki zo ki ga ko a In kika tsallako kina zuwa Abuja, kika gangaro, ki zo Kaduna, ki wuce Sokoto, Kebbi, Zamfara, Kano, ka wuce Borno, ka wuce Bauchi, ka shiga Taraba, ka shiga wannan jihohin na arewacin Najeriya. Wallahi Hajiya Binta, babu inda zaka je ka sakata ka wala, babu inda zaka je ka yi kasuwancinka, ka yawo a cikin al'umma, a cikin birnin gari, irin gari na Hausawa, na Fulani. Dan kudu ya zo ya yawata, ko Bayarabe ko Inyamuri, wallahi sai arewacin Najeriya.
Sosai.
A wuraren da wallahi baka isa duk inda ka shiga.
To ai To ai ruwan kowa da kowa.
Akwai wuraren da zaka shiga a Lagos ko a kudancin Najeriya, wallahi in ka shiga to wallahi sai kwanan ka ya kare.
Subhanallah.
Baka isa ka nuna kai Bahaushe na wannan ɓangarorin ba.
Subhanallah.
Amma mu nan arewa muna da wannan damar. Allah ya ji kan sa Ahmadu Bello Sardauna Sokoto, tun a wannan lokacin mu ba su nuna mana kabilanci ba, ba su nuna mana mu kyamaci yan kudu ba, ba su nuna mana mu guje su ba, suna nuna mana yan uwa ne. Wallahi ba na mantawa, a nan Kano akwai wani gida da muka je, muna zaune a ƙofar gidan, mun je wani aiki ne. Wallahi Hajiya Binta, sai muke turanci da wani. Wallahi sai wata yarinya a gefe, Bayarabiya ce, take ce, "Ah, wai dawa Bahaushe ya iya turanci?" Shine ubanta sai ya mara mata faɗa, ya ce, "Get out," ya kore ta. So kin ga tunaninsu shine babu kaskantacce irin Bahaushe, babu wulakantacce irin Bahaushe. Amma mu tarbiyyar da aka nuna mana ba haka ba ne. Kamar yadda na gaya miki, shugabanninmu magabata irin su Sardauna, Allah ya gafarta masa, irin su Tafawa Balewa, kin gane ko, irin su Aminu Kano, ba su nuna mana mu kyamaci ainihin yan uwanmu in kudancin Najeriya ba.
Kuma akwai Kwarai da gaske akwai wani abu, baban goma, su kansu waɗannan wato 'yan bindiga da kuma masu garkuwa da mutane yawanci da yaren Hausa suke yin magana, duk da cewa duk wanda ya ji Hausa da take fita daga bakin su ya san cewar ba tsantsar Hausawa ba ne ba.
Ba mu da wannan tarbiyyar. Ai Sosai kuwa.
Kuma idan Fulatancin ne ma, misali an ce Fulani, ai ba za ka ce Fulani, ai kala kala ne, kamar yadda yake muna da yare daban-daban, su ma a Fulanin ai akwai ɓangare daban-daban.
Haka ne.
Kuma shigar, kamar yadda na faɗa, shigar da suke yi, aka gani shiga ce suke yi, shigar Hausawa, da suna ɗaukar kayan, misali kayan jami'an tsaro suna sakawa, amma magana da take fita daga bakin su da yawa, suna ɓadda kama, da harshen Hausa suke yi.
sawa, Suna ɓadda kama. Haka ne.
To baka ganin cewar shi kansa wannan yana da jawowa a 'yan kuɗin suna
Wato gaskiya ne, kin gane, waɗannan abubuwan da kika faɗa gaskiya ne, suna taimakawa ƙwarai da gaske. Amma kuma in ka bi ta ɓarawo, ka bi ta mai sau. Kamar yadda nake faɗa, tarbiyya ce aka ɗora su akai. Duk wani ɗan kudu, na gaya miki, yara ƙanana ana ɗora su akan tarbiyyar su guji, su ji tsoron 'yan arewa. Ana ɗora su akan tarbiyyar su tsoraci 'yan arewa saboda 'yan ta'adda ne.
Subhanallah.
Akwai 'yan bauta a ƙasa wajen guda huɗu da muka yi mu'amala da su. Akwai a jihar Lagos, kin gane ku, wanda suka zo daga jihar Lagos. Akwai waɗanda suka zo daga jihar ɓangarorin Inyamurai. Akwai wanda suka zo daga ɓangarorin da ba Inyamurai ba, kamar irin Niger Delta. Wallahi mun tattauna da su kafin su zo arewacin Najeriya. Iyayen su cewa suka ba za su zo arewacin Najeriya ba, idan suka zo kashe su za a yi. Hajiya Binta, in suka zo ai lalle akwai 'yan ta'adda a arewacin Najeriya, ba Hausawa 'yan ta'adda ne, in suka zo kashe su za a yi, waye waye, aka tsorata su.
Subhanallah.
Akwai da ta ce mun, ta ce wallahi ita komai zai same ta zai ta zo arewa. Suka ce mun komai zai same shi su zo arewa. To in takaita miki labari, waɗannan mutanen da iyayensu suke hana su su zo arewacin Najeriya, a yanzu da suka zo Najeriya, arewacin Najeriya din suka zo, akwai wanda suka yi bauta a ƙasa a nan Kano, amma kusan su biyar ne a Jabunta, dukkaninsu sun yi bauta a ƙasa a Kano lafiya, sun gama lafiya. Har suke gaya mun cewa wallahi tallahi ba su taɓa tunanin Bahaushe na arewa haka yake ba, ba mu taɓa tunanin Bahaushen arewa haka yake ba.
Haka yake.
Mun zo mun zauna, mun yi shiga ƙauyukan ku, mun yi aiki da ku, mun yi mu'amala da ku, ba mu ga kaico ba, ba mu samu matsala ba, babu abin da ya same mu.
An yi mu'amala tare. Allah sarki.
To a takaicen takaitawa, waɗannan mutanen a yanzu dukkanin su biyar ɗin nan, akwai Bayarabe, na gaya miki, akwai Inyamuri, akwai ɗan ɗan Niger Delta ne wanda ba Inyamuri ba ne, akwai ɗan ɗan Port Harcourt ne, ba ɗan Inyamuri ba ne, akwai ɗaya ɗan jihar abin nan, ɗan jihar ɗan Benin City ne, jihar Delta. Ina gaya miki dukkanin su sun ƙi komawa arewacin Najeriya.
Kudancin.
Kudancin Najeriya. Sun ƙi koma kudancin Najeriya, sun ƙi koma gurin iyayensu. Yanzu haka sun samu aiki a Kano, ɗaya ya samu aiki a Katsina, kuma manyan ayyuka suka samu.
Kaga sun zo sun yi Sun san cewa da 'yan arewan ba mugwaye bane.
Sun ci gaba da zama na arziki. Kuma sun Dilmiye a cikin Hausawa. Idan kika gansu suna Hausa ma, wallahi ba za ki ce kabilu ba ne.
Allah sarki.
Sun gaba ɗaya sun ce su yanzu su da zuwa arewa kudancin Najeriya sai dai su je su ga iyayensu, su je su dawo.
Sai dai a je da yawo, a je da ziyara.
Kuma wallahi tallahi wannan abun da ya same su, sun nuna cewa, suka nuna min cewa, suka ce wallahi tallahi sun yi mamakin arewacin Najeriya, ashe duk abin da ake gaya musu ƙarya ake gaya musu akan arewa.
Gaibu ne.
Gaibu ne, shar ake wa arewacin Najeriya.
Subhanallah.
Saboda haka ba za ki gane ba sai ka shigo arewa, ka yi mu'amala da mutanen mu. A inyamurai ne muke gaya musu, suke gaya mana cewar su da a lokacin da rigingima da rigima ta rigima, ana cewa inyamurai, ƙungiyar uwar inyamurai ta duniya tana cewa su bar Kano. Suka ce a lokacin da aka yi zaɓen Peter Obi a wancan lokacin a 2003, suka ce su 2023, suka ce wallahi tallahi su ba za su bar Kano ba domin arzikin su a Kano yake. Suna da dukiya ta biliyoyi a Kano, kuma su sun zauna a Kano. Akwai wanda a nan Kano aka haife shi, akwai wanda ya yi shekara 40 a nan Kano, yana da manyan-manyan gidaje a Kano, yana da shaguna manya-manya a Sabon Gari, wanda ki je ki kewaya kasuwannin kudancin Najeriya kaf, ba inda za ki ga mai shago ƙato, Bahaushe yana da wani ƙaton shago a tsakiyar Inyamurai, wallahi babu, ko a tsakiyar Yarbawa. Amma munan sun mallaki irin waɗannan abubuwan, an karɓe su, sun zama 'yan Kano, sun zama cikin al'ummar mu, ana zaune da su lami lafiya, ba a tsangwama, ba cin mutunci.
To Baba
Wannan abun idan ba a gyara ba, kuma shugabanni muna da rawar da za mu taka, da shugabanninmu na arewa da shugabanni na kudu, lalle a wayar da kan al'umma cewa fa Najeriya ɗaya ce, kowa yana da 'yancin ya zo Kano ya zauna, ya je Maiduguri ya zauna.
Kwarai da gaske.
Kowa na da 'yancin ya je Lagos, ya je Enugu, ya je Onitsha, ya je Benin City ya zauna.
Ɗan kudu dai ya zo arewa, dan arewa ya je kudu.
Wannan ita ce Najeriya, Kuma ita ce a cika aka ci gaba.
ya je ya zauna.
In ba aka yi haka ba, to gaskiya ba za mu ci gaba ba, domin ƙasashen nan da suka ci gaba gaba ɗaya sai da suka kawar da bambanci tsakanin su, suka kawar da ganin kyama da nuna bambancin yare da addini tsakanin, sannan suka samu suka ci gaba.
Kwarai da gaske. Da gaske. Kwarai da gaske. Akwai, kafin mu je ga masu sauraro, ba zan taɓa manta ba, akwai lokacin da aka taɓa samun wani rikici a Kano wanda zaka ga Bahaushen, wallahi Bahaushen shi ne ke ɓoye kabila.
A sau nawa sosai.
Sanda aka dinga yi.
Kwarai kuwa.
Haka aka dinga yin wani abin sai ka sai to yanzu misali
Sosai. Ko rigingimin da aka yi a Kano a kwanakin baya, a shekarun baya, ai an kwamɓaɓɓoye kabilu da yawa.
Sosai.
Kwarai da gaske, an ba su mafaka sosai. Ba a yadda an yi wannan shakkiyancin ba, kuma babu inda babu shakkiyan nan yadda yake akwai arewa, akwai na kudu ma sun fi yawa.
Kwarai da
Saboda na kudu ne yanzu fa sata za ka yi yanzu da kasaci kosai ƙwaya ɗaya, za a tare ka, a ɗora ma taya a wuya, a kunna maka wuta.
Subhanallah.
Ina doka ta ce haka?
Babu.
Amma ana gani an zuba ido, abin da ake kenan, musamman a ga idan Bahaushe ne kai, wallahi tallahi sai an ci mutuncin ka, an ɗora ma taya ka, an kyatta maka wuta.
Wallahi. To, Allah ya sa mu dace. Masu kallo da sauraro, kun dai ji yadda tattauna ta kasance akan wannan batu na yanda 'yan arewa, ko kuma mu ce 'yan arewa mazauna kudu, suke halin da suke ciki a can, wanda kun ji tattaunawar Muhammad Awal Suleiman da kuma matashi Muhammad Sani da ke zaune a can, da kuma sharhi da Baba Hukuma yayi. Za mu zo gare ku domin tofa albarkacin bakin ku, da fatan za a tattauna kan batun da muke tattaunawa a kai. A kira mu akan 09122223000 da kuma 07074575158. Assalamu alaikum warahmatullah.
Salamu alaikum.
Alaikum salam warahmatullah.
Hajiya Binta, barka da aiki.
Barka ka dai. Yawa, barka ka dai.
Masha Allah, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah.
To Allah ya taimaka.
Amin.
Maman Fatima daga Umaja.
To maman Fadima, muna jinki. Na'am.
Ai mu abin da ya sa arewa, mutanen arewa, mu kun ga akwai imani, musulunci shi yasa idan suka zo wani dan arewa ko kaza bai ta a yanka gaban shi ba. Ballantana a cuta da ɗan arewa, shi isa su ne dai dama mutanen kudu duk sadda ɗan kudu za su gan shi gani markashi haka za ga suna kyamun mu.
Subhanallah.
Suna kyamun mu, suna wannan ɗin, amma mu idan suka zo na wurin saboda musulunci duk mai da muke duk ɗai ɗaya ne. To amma su mutanen mu manyan arewa ba sa ganewa. Su kuɗi kawai ke gaban su, ba sa kishin ɗan ƙasa su, ba sa kishin ɗan arewa. Inda ana kishin ɗan arewa, wallahi da ba zan kai a wannan halin da ake ciki ba. Kun gani? Shi isa ake fama da haka. Mu kuma nan 'yan arewa akwai adalci. Shi isa.
To Allah ya sa mu dace. To muna godiya maman Fadima da taki gudunmawa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To Hajiya Binta da kuma ina muku fatan alheri.
To muna amsa, Hajjaju.
Na Hajiya Aisha fatan alheri da Baba Halliru.
To masha Allah, suna jin ki.
Wato Hajiya, wannan faɗan da kike faɗa ɗin nan da aka yi.
Ko ni kaina ina da makociya Bayarabiya. Wallahi nan gidan ta shigo wata ma'aikaciya a Aminu, ita musulma ce ma, a Aminu take aiki.
Allah sarki.
Amma nan gidan ta shigo saboda tsoro. Ko muka zauna da ita lafiya. To amma mu sai ki ni laifin na shugabannin mu ne da ba sa tsare mana mutunci mu ko na wane ne. Inda yanzu kin gani a nan Kanan ma za ki gani duk yawanci manyan kamfanonin nan duk su ne suka mamaye. Akwai wani kamfanin waya da waya ta samu matsala na shiga. Wallahi da na je da ina kallon ina kan Hausa mu ba bai fa a ƙirga ba. Duk su ne a ciki. A ciki ma akwai wata da ta kamar za ta abin da ne mata magana ta kamar za ta yi min faɗa haka. Yake ki zo garin mu, ki zo kike za ki takura mu. Na je muka kama. Kuma ina da haƙuri Hajiya Binta, amma cika min ciki sai.
Ayya.
Sai da muka hauri mun gaskiya muka faɗo a nan kira sannan muka daidaita. Na ce wannan gyaran ma da za a yi min na fasa.
Ayya.
Na fito waje, ina fitowa waje daga tsallaken titi da Hausa mu suna aiki. Na je kuma dandana a cikin minti kaɗan aka gyara min waya. Saboda haka mu manyan mu ina ta suka ba da mu yanzu akwai wani watannin baya kamfanin Dangote ne fa ije ko ta sani ne fa ina ne aka ɗebo ɗan arewa aka kai wai har da zanga-zanga don samun waje. Idan ne suka za a ɗauki ɗan arewa. Bai wata 6 ba ko wata 7 aka yi wannan aiki. Saboda haka dama suka samu. Mu kuma kamar wannan baiwa Allah ta faɗa mu akwai musulunci a cikin zuciyarmu. Tsarin wannan abubuwa ɗin da muke ganewa. Amma a gaskiya shugabannin ma suna ba da mu kuma su kansu ma talakawa.
Haka.
Kowa ya san ciwon kansa. Najeriya guda ɗaya ce amma kowa ya san gidan ubansa.
Gaskiya.
Malam Aminu Kano. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, amma Allah a gyara 'yan arewa ana ci musu kashi, ana ci musu mutunci.
To Allah ya sa mu dace. Amin ya
Kuma abin da ta faɗa dan ƙarin haske cewar mu musulunci ne ke sa abubuwa da yawa ba ma yi. Gaskiya ne na yarda, amma su a can akwai musulman. Amma a kin sa abin takaici, musulmin can ya fi ƙaunar ɗan uwansa kafiri akan musulmi ɗan uwansa ɗan arewa.
Gaskiya.
Za ki ga cewar musuluncin bai tasiri ba wajen ƙauna ga ɗan uwansa musulmi in ba ɗan kabilarsa ba ne. Kaga wannan akwai takaici.
Ba kaɗan ba, ba kaɗan ba. Ai ta magana ta ce babu kishi.
Babu kishi.
Kwarai da gaske. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am.
Kuna tare da Musa daga Kwangila, ne muku gaisuwa da fata alheri.
Muna amsawa.
Gaskiya wallahi yanda ka san ba a kai. Allah ya dai saka muku da alheri.
Amin.
Allah Ubangiji ya riƙa mahaifa sirrin.
Amin.
Suna tare, Allah ya sa a rabu da su lafiya.
Amin.
Duk abin da yake faruwa, mun yi aikin babban mota, mun ga cin kashin da 'yan kudu suke mana. Kare baya ɗauka. Wallahi akwai inda za ka je sai sun ɗibi ƙasa su nuna maka cewa nan ba arewa ne. Abin da suke kiran ɗan arewa akuya. Akuya tsakanin shigen Yaraba da shigen Yamurai. Wahalar da ɗan arewa ke sha wallahi ta baki. Yadda kuke maganan nan haka yake ba ko ƙari wallahi. Sai dai Ubangiji Allah ya kiyaye. Kamar wanda ta faɗa, manyan mu na arewa su suka ja mana suka sai da mu mun fada hannun 'yan tsari. Yasa ake mana cin mutunci a arewa. Wallahi tallahi abun kare ba zai ɗauka ba. Yanzu in kika duba jami'o'i da ma'aikatu karankata kaf kusan na arewa za ki ga duk 'yan kudu ne. Mafi akasari.
Hannu muna nan.
Amma mu ba ka isa ma ka je ka sai wuri ka ce za ka zauna. Nan Rivers kwanan baya ɗin nan kashe-kashe da kona dukiya aka rinka ma ɗan arewa. Abadan Allah. Allah dai ya kama na canji.
Amin.
Kafin kira Allah ya sa a tashi lafiya.
Amin amin. To muna godiya Malam Musa da
Ina shi ganau ne ba jiyo ba.
Kwarai da gaske.
Ya ce yayi tukin babbar mota ya gani ya ga abin da ke faruwa.
To ka gani. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malamai ina muku fatan alkhairi, suna na Sabi na Tudun Murtala Kuyat.
To muna jin ka.
Wato ni kaina na ji maudu'in da ake tattaunawa. Wallahi malama Binta ba da baban hukuma. Wallahi wanda yake yawo a kudancin Najeriya a arewa, wallahi tallahi shi ya san abinda wannan kabilu suke wa Bahaushe. Na rantse da girman Allah faɗa muku ya da rantsuwa kamar yadda wani ɗan uwa ya sauka mai wannan, amma wanda baya yawo ba zai taɓa sanin wannan ba. In ana faɗa ma cewa zai ƙarya yake. Wallahi tallahi akuya wannan na rantse da Allah ne cin bisa, na rantse da Allah ta fi ka daraja, na rantse da Allah in ka shiga wata ƙasar. Amma mu kuma saboda kishin musulunci, saboda darajar musulunci, za ka ji an ce ai musulmi dan uwan musulmi ne, ko kuma ai kabila ɗaya ce dan uwa ɗin ƙasa ɗaya al'umma ɗaya. Amma wallahi tallahi duk wanda ake mai wannan abin in ya dawo nan Najeriya Na rantse da girman Allah wani, wallahi Malama Binta, na rantse da girman Allah wani in kika bashi wuka, wallahi tallahi ya yanka wani. Saboda cin mutuncin da ake wa mutane, amma kuma shugabanninmu kwata kwata za ki ga ba ruwansu. Yanzu kwanan nan mafarautan mu kina kallon suka dawo daga farauta, za su dawo nan wannan, kina kallon abin da aka yi musu. Aka yi musu yankan rago, aka kona su. Dan Allah da ne me aka yi?
Babu.
Har yanzu shiru kake ji.
Har yanzu shiru.
To shugabanninmu kwata kwata ba sa kishin mu.
Wa shugabannin.
Wallahi shugabanninmu ba sa kishin mu.
Gaskiya.
Ga yadda gallaza mana, su zo kuma duk abin da za a yi mana ko ba sa tunanin mu. Allah ya ba mu shugabanni na gari, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, amin.
Kin ga yanzu ƙaramin misali da Sabi yake faɗa, magana wannan yan mafarautan mu da aka tare su a jihar Edo, kin ga har yanzu nan Shiru kake ji.
To, muna godiya. Har yanzu shiru kake ji.
Gwamnan Kano har yanzu ya kasa yin wani abu akan wani abu.
Kamar an shuka dusa.
Kuma ina makomar mutanen da an ci an kama su, za a kai su kotu, amma shiru kake ji.
To, ka gani? Shiru kake ji.
Ba maganar kotun, ina suke, an sake su, ba abin da aka yi. Ga iyalan mutanen nan da aka kashe su ɗin nan, har yanzu suna nan, ba abin da aka yi musu, hajabinta. Da yawa daga cikin su akwai masu juna biyu, matan su sun haihu, suna fama da matsalolin rayuwa, amma ba a taimaka musu ba.
Shiru kake ji.
Akwai takaici akan haka.
To ai kamar yadda suke faɗa ne dama cewar akwai laifin su kansu shugabanninmu. Mu kuma dama musulunci bai ba ka dama ka wulaƙanta dan uwanka musulmi ba ko kai ramuwar gayya ko da mutum ba musulmi ba ne, musulunci bai baka dama ka cutar da shi ba.
Ko ka ramuwar gayya ba. Ba daidai bane, gaskiya ne. Kar ka yadda ka zalunce shi. To ai matsalar mu idan mu a musulmi abin da muka yi da shi, idan ka zalunci wanda ba musulmi ba, idan kuka tashi gobe alkiyama, ranar tashi alkiyama, kana cikin musiba. Kin san musibar?
Gaske, haka.
Kin san a ƙarshe abin da zai faru idan ana ɗeba ladanka ana bayarwa wanda ka zalunta, idan aka zo ladanka ya ƙare, aka zo kan arne kafiri wanda dama shi bai yarda da Allah ba, baya sallah, ba ruwansa da Annabi sallallahu sai a kwashi, a kwaso zunubinsa.
Sai a kwashi naka ladan a jibga masa. A kwaso zunubin sa kai a jibga maka.
Wannan a shashancin da yi da na raba Allah uku, cewar Allah uku ne, sai a kwaso a labka ma kanka, kaga masiba ta hau kanka.
Subhanallah.
Shi yasa dole kai haƙuri ka bar wa Allah.
To kaga kwa dole zaka ji tsoro. Ce zaka cutar da shi.
Sosai kuwa.
Gaskiya kam. To Allah ya sa mu dace.
Amin,
Masu kallon mu, shirin Ina Muka Dosa kenan wanda ya zo muku kai tsaye daga tagwayen tasoshin mu Muhasa Rediyo da kuma Muhasa Talabijin, da Hausa muke magana. Yau mun tattauna akan batun yanda 'yan arewa, kuma mu ce 'yan arewa mazauna kudu, halin da suke ciki. Mun kasance tare da Abdullahi Musa Huguma da kuma Muhammad Awal Suleiman wanda ya shigo cikin shirin a cikin tattaunawarsu da matashi Muhammad Sani mazaunin jihar Lagos. Kun ji kuma abin da ya faɗa dangane da halin da 'yan uwanmu 'yan arewa ke ciki. Wannan za mu iya cewa ya rage ga mai shiga rijiya.
Gaskiya ne.
Kuma kiran mu ga shugabanninmu da cewa kamar yadda al'umma suke ta faɗa cewar shugabanninmu babu kishi, babu kishi, to ya kamata a ce a waiwaya.
Mu ma kuma ba mu da kishin mu ma.
Mu ma kuma ba mu da kishin.
Eh, muna da social media ɗin nan, mu fito duk abin da ya faru a arewacin Najeriya, mu ma mu fito mu bayyana shi.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske.
Duniya ta sani cewar ana zaluntar mu kuma ana cin mutuncin mu.
Haka. To Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
A madadin dukkanin waɗanda suka tallafa don ganin shirin ya zo gare ku, musamman Fatima Muhammad Adam da Mubarak Bello Bichi da Baba Hamisu Magashi, sai kuma Abdullahi Musa Huguma wanda muka kasance tare da shi. A madadin Muhammad Awal Suleiman, a madadin Hajiya Gambo Ahmad Mustapha, sunana Binta Abba ya kasai da na jagoranci shirin a wannan rana nake cewa mu kasance da ku idan Allah ya kama ranar Laraba, insha Allah za ku ji mu da wani sabon shirin. Mu huta lafiya.